Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Ina jin sauƙi. Ya ɗora hannunsa ɗaya a kafaɗarta amma ya kasa magana. Ganin kukan nata ba mai ƙarewa ba ne, ya ɗago fuskarta yana share mata hawayen da suke ta kwarara. Ya ɗan tura baki ya ce, "Ni
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Ya ɗan tura baki ya ce, "Ni ma kin sa ni kuka. Ya isa haka, please." Ya yi magana yana ci gaba da goge mata hawaye. Kallon Raihan take yi da girmanta, ko Abdul bai taɓa kai hannu jikinta haka ba. Tana da taka tsantsan da kanta. Wa ma ya damu da ita balle ya yi yunƙurin kai hannunsa jikinta? Amma rarrashin nan da Raihan yake yi mata, ji take yi kamar ɗan uwanta da suke ciki ɗaya ne yake yi mata. "Waye ya ce ke mummuna ce?" Ta ɗan ja numfashi ta ce, "Mutane." Ta yi magana cikin tura baki. Hannunsa akan fuskarta yana goge mata hawaye ya ce, "Kuma kin yarda?" Ta jinjina masa kai alamar eh. Ya girgiza mata kai ya ce, "Kar ki sake saka wa kanki cewa ke mummuna ce. I understand that you are traumatized by what people are saying about you. This is common among us. Ke fa malama ce, Ummi. Kin fi kowa sanin Ubangiji gwani ne kuma baya kuskure. Kin manta cikin Suratul Mu'minun aya ta 14, bayan Allah ya yi bayanin yadda yake tsara halittar ɗan adam, da kansa ya yabi kansa ya ce, 'Fatabarakallahu ahsanul khaliqin.' Ubangiji da ya yi ki ya yabi kansa, kuma sai ki sa wa ranki cewa ba haka ba saboda surutun banza na mutane. As from today, duk wanda ya ce miki mummuna, ki tabbatar kin gaya masa maganar da gobe ba zai ƙara ba. Fight for yourself. Ke ba mummuna ba ce. Har gorilla fa wani ɗan ajinmu ya ce min." Ta yi maganar wasu hawaye na fitowa daga idonta. Wani abu mai zafi ya soki zuciyar Raihan, banda tsabar rashin mutunci ya za a haɗa mutum da biri? Amma ya maze ya ce, "Sai kuma kika dinga kuka ko me?" Kamar mara wayo ta jinjina masa kai. Raihan ya ce, "Me yasa baki tsinka masa mari ba?" Ummi ta zaro ido ta ce, "Haka kurum ya dake ni? Ni ba na faɗa." "Ai shi yasa mutane suka raina ki. Da kin gaura masa mari, gaba ba zai ƙara ba ai." Ta girgiza kai ta ce, "Ni ban kula shi ba. Muna level 3 ma aka kore shi daga makarantar, ya yi satar amsa. Duk abin da zan yi, mutane ba za su daina ce mini mummuna ba." Ta yi maganar a raunane. "Sun gano weak point ɗinki ne, shi yasa suke amfani da hakan suna yaƙar ki. Ki kwantar da hankalinki. Na san kawu ba zai taɓa bari ki koma ƙauye ba. And ki ƙara tuntuɓawa ko za ki samu wani information akan inda mama take. Zan yi iya ƙoƙarina na gano miki ita." Ummi ta zabura ta ce, "Don Allah Raihan, da gaske?" "I promise you, Salma. Wannan kukan nake son na daina gani, sai farin ciki a fuskarki. Ni fa abubuwan da suke saka ni kuka da yawa. Ka san alfarmar da nake so ka yi mini?" "Sai kin faɗa." "Don Allah ka manta na taɓa baka labarin nan. Ban taɓa yin irin wannan hirar da wani ba. Kai ne mutum na farko da na ji na nutsu da kai, na yi maka kuka, na rage abin da nake ji a raina. Don Allah kawai ka manta da labarin, babu wani abu mai daɗi na tunawa a rayuwata. Amma for now ka manta da shi. Na gaya maka ne saboda na yi maka alƙawarin gaya maka abin da ya sa ni kuka." Idanuwanta yake bi da kallo, ya kasa amsa mata magana. Muninta kawai yake so ya gani, amma har ga Allah ya kasa. Kawai dai baƙa ce, kuma baƙi dai ba muni ba ne. "Ka yi magana mana." Ta yi magana a ɗan shagwaɓe. "Zan yi, amma ba yanzu ba. Mu karya, ko zuwa azahar mu yi sallah sai mu je siyayyar mu." Ummi ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Ko kawai mu canja rana. Ka ga yau duk sai godiyar Allah." Ya jingina da jikin tebur ya ce, "Kin sa ni kuka ba? Marainiyar Allah, Allah ya ƙara kulawa da ke." "Amin. Amma ba na ce ka manta ba?" Ya shafa sumarsa ya ce, "Ke ma dai kin faɗa ne kawai. Tashi in nuna miki aikin da zan kai wa Alhaji, na gama." Ta miƙe suka koma kan kujera yadda ya rarraba bayar da zakka, kujerun umara da na haji da za su bayar, da ƙarin da za a yi a ɗan ba wa ma'aikata na riba da sauransu. Ummi a ranta ta jinjina dukiya tana nan a inda take, kuma yadda Raihan ke gudanar da lamarinsa ba za ka ce ɗan mai kuɗi ne haka ba. Maryam ce ma dai uwar jin kai da jin ita wata ce. Sai da suka yi sallar azahar sannan suka nufi tafiya. A mota take tambayarsa inda za su je, ya ce mata za ta gani. Ya ja ɗan guntun tsaki ya ce haƙarƙarinsa a riƙe yake, zai fara koya mata mota. Ya gaji da aikin direba ba a biyansa. "Ai ba ni na ɗauke ka aikin ba.
Kai ka ɗauki kanka amma ba faɗuwa ka yi ba kake ciwon haƙarƙari? Ina fa, coach ɗina ne na gym ya saka ni ɗaga wani ƙarfe haƙarƙari na ya amsa. Ta kalle shi ta ce, wai sai ka ji wa kanka ciwo tukuna. Meye na zuwa gym kai ba ƙiba ba? Ya rasa yadda kai ya ce, waye ya ce dan a rami ake motsa jiki? Bari na nuna miki ƙarfen da na ɗaga a Instagram. Ya buɗe mata wayarsa ya bata. Suna tafe tana mita ƙarfen yayi girma, daga bisani ta ci gaba da yi masa taɓe-taɓe a wurin. Suka shigo go-slow yana jira a ba su hannu, ya ɗan leƙa wayar ya ga ta nutsu kallon dogayen riguna kawai take yi tana liking ɗinsu da takalma da jakunkuna. Ya ɗan yi murmushi aka ba su hannu suka tafi. Katafaren kantin saye da sayarwa suka shiga. Ummi kamar 'yar ƙauye sai kalle-kalle take. Ta ina za mu fara? Ummi ta ce, ko ta ina ne ma. Sannan hankali suke zagaya suka fara zuwa wurin turaruka, ya saka hannu ya ɗauki wani ya jefa a cikin trolley. Ummi ta waro ido ta ce, Raihan, 18,000 fa aka rubuta. Ka manta 15,000 ne? Ya kashe mata ido ɗaya ya ci gaba da ɗaukar kaya. Ta yi ta magana amma ya yi mata shiru. Suka je wurin kayan kwalliya ya kalle ta ya ce, me yake so a nan? To ai kuɗin sun ƙare. Ke ina ruwanki ne? Ɗauki abin da kike so kawai. Kum ta ɗauka sai ribam da cocoa butter dan man yana burge ta. Ta ce sun isa. Wai ke ba kya kwalliya ne? Ga su hoda da kayan mata. Ni ba na wata kwalliya, ta bashi amsa tana ɗan kalle-kalle. Ya ɗauko ɗaya wayar tasa yana dube-dube, ya ɗauko wasu mayuka ya koma kan mayukan gyaran gashi su ma ya ɗauka. Wannan me za ka yi da su? Budurwata zan saiwa, lefe zan fara tarawa. Ummi ta yi dariya ta ce, riga malam masallaci, za ta kwashi kayan shiririta. Ni ne ma shiriritar ko? Son kowa ƙin wanda ya rasa. Da ni ɗin nan ɗan kyakkyawan matashi mai gemu. Kin san maza masu gemu muna da tsada. Ai mami ta ce mai ka shafa ya fito. Wallahi ban shafa mai ba, girma na yi gemu ya fito. Mu yi sauri kar na makara komawa gida. Ita dai Ummi ta zuba sarautar Allah ido, ta san dai abubuwan da Raihan ya ɗauka sun fi ƙarfin kuɗinta nesa ba kusa ba. A wurin biyan kuɗi aka yi billing ɗinsu kuɗi masu yawa. Ya ba su ATM suka cire. Gaba ɗaya Ummi ta manta da damuwar da ta baro a gida. Jin zuciyarta take fes, yau ta faɗi abin da yake ci mata zuciya tsawon shekaru, kuma ta samu ta yi kuka an saurare ta. Raihan ya ɗago ya kalle ta, na gode sosai da lokacinka. Allah ya saka da alkhairi, ya ja kwanan Alhaji da Mami. Ya ce da kuma Hajiya. Ta yi murmushi ta ce amin. Kuma don Allah da ka je gida ka yi haƙuri, ka danne zuciyarka ka ba wa Yaya Sagir haƙuri. Don Allah. Zan yi insha Allah, Allah ya yi ma albarka. Kasa amsa mata yayi sai murmushi. Ƙasan zuciyarsa na hango masa tana ta kuka ɗazu. Suka isa bayan layin su Ummi ta buɗe mota ta sauka, har ta fara tafiya ya ce, ke wannan alkunyar taki ta yi yawa, maimakon ki ce malam bani kayana, ko kin bar mini 15,000 ɗin taki? Ta waiwayo ta jinjina masa kai alamar eh. Ya fito daga mota ya ɗauko kayan ya bi bayanta, ta tsaya cak ta waiwayo ta ce, ina za ka ne? Gidan zan bi ki na kai miki kayan. A rikice ta ce, a'a dan Allah. To karɓi kayanki. To ya zan yi da su idan aka tambaye ni? Ki ce da salarin ki kika saya, ba wasu kaya ne masu yawa ba fa. Ya kamo hannunta ya damƙa mata ledar ya ce, zan je gida na cika alƙawarin da na yi miki. Ya juya ya koma motarsa ya tafi. Cikin mamaki Ummi take kallon kayan, wai duk wannan nata ne, amma uban kuɗin da Raihan ya kashe 118,000, kayan mai da turare da ciye-ciye. Cikin matsananciyar fargaba ta shiga gidan, kasancewar ɗakinta ne a farko baya cikin main self contained na gidan, shi yasa ba sa sanin shige da ficenta. Ta kalli agogo ta san Nur tana makarantar Islamiyya, da ta kira ta ta gani. Ta yi alwala ta yi sallar la'asar, ta zauna ta dinga kallon kayan, wannan mayukan masu uban tsada. Ita za ta shafa a fatarta, wai har da hoda. To ita me za ta shafa wa hodar ma? Ta ɗau turare tana shaƙar ƙamshinsa mai sanyin daɗin gaske. Ga roll on kusan kala huɗu wanda kullum cikin dabaru take na haɗa alumun ko ta jiƙa gishiri bayan yin wanka ta shafa jikinta saboda kar ta yi wari. Wata envelope ta gani a cikin kayan wadda bata san da ita ba. Ta ɗauka ta duba ta ga kuɗi a ciki sai takarda. Assalamu alaikum Brown Eyes. This is your first salary gift to you. 15 April, spend it well. Ga additional na 15K making 30K. Ki lallaɓa. Na ji daɗi na kuma gode da shopping. Allah ya ƙara arziki Ummita. Galala take bin takardar da kallo. Raihan ya mayar da ita sakarya. Wurin Alhaji ya fara zuwa ya tarar da Mami da kuma Hajiya tare da Alhajin. Cikin damuwa Mami ta ce, Raihan, sannu da zuwa. Ba abin da ya same ka dai ko? Ya ce, a ina?
An ce mini Sagir ya je har ofis ya yi yunƙurin dukanka. Na kira wayarka baka ɗauka ba. Na zo in ji ba'asi. Raihan ya haɗe rai ya ce, in ji wani munafikin ne ya faɗa. Alhaji ya ce, bai yi maka komai ba dai ko? To ai ni Alhaji ban gane ya yi min wani abu ba. Sagir ya yi sallama suka amsa banda Mami da take ta sababi tana faɗin, wallahi dole ka ɗau mataki Alhaji, kar a kasara mini ɗa a cuce ni. Cikin dakiya Hajiya ta miƙe ta ce, Sagir, uban me ya kai ka wurin Raihan ka yi yunƙurin dukansa? Ya yi shiru yana kallon Hajiya. Alhajin ya ce, yi masa a hankali, ni na tura shi wurinsa, ban san kuma hakan za ta faru ba. Zo ka yi min bayanin me ya faru. Cikin fusata Hajiya ta riƙo Sagir ta ce, ba magana nake yi maka ba, zuwa kai ka yi rashin mutunci a gaban mutane ko Sagir? Idan ba ku yi abin da za a ce ba ku kyauta ba, ba kwa jin daɗi ko? Raihan ya cire hannun Hajiya daga jikin Sagir ya ce, duk fa ba ku fuskanta ba, ya za ku ɗauki zafi akan abin da ba a gabanku aka yi ba? Ni ne mai laifi, abin da na yi wa Yaya Sagir yana gaba da ni, ban kyauta ba, kuma da niyyar ba shi haƙuri na dawo. Bai kamata ba yadda na yi treating ɗinsa. Don Allah ka yi haƙuri Yaya Sagir. Wani irin mugun kallo Sagir ya yi masa tare da tunanin wata shiryayyar ce Raihan da babarsa suka shirya. Kawai ya juya zai tafi. Hajiya ta bi shi a zafafe. Raihan ya riƙe ta ya girgiza mata kai. Kawai ta fashe da kuka, zuciyarta na yi mata zafi. Jarrabawa ce mai buƙatar juriya Hajiya, ki daina yi masa kuka. Raihan ya faɗa da sigar rarrashi. Mami kuwa sai rashin mutunci take yi tana yaɓa wa Hajiya magana. Raihan ya dafa kafaɗarta ya ja ta suka bar falon yana rarrashinta. Gaskiya Alhaji ka sa baki, yaranta ba za su lalace kuma ta dinga nema ta ƙwace mini ɗa ba, alhalin yaranta na barazana ga rayuwar Raihan ba. Ummi ta yi ta kiran Raihan a waya amma sai ta ji busy, ba ma ta shiga gaba ɗaya. Haka ta haƙura ta ajiye ta tafi kicin don yin sanwar dare. Farida ta daka mata tsawa ta ce kar ta kuskura ta shigar mata kicin, ba ta buƙatar ta, domin kuwa barin gidan za ta yi. A karo na farko da Ummi ta ji ko a jikinta yau ta samu hutu. Alhaji Tahir ya kira meeting na gaggawa na iyalansa da manyan manajojinsa da lauyoyinsa gidansa bayan la'asar. Suka dinga mamakin haka, don kuwa ba su san dalilin hakan ba, don bai taɓa yi ba. Raihan yana maƙale da Hajiya don tun ɗazu da suka bar falon. Sashinta ya koma ya tare yana rarrashinta. Ba komai ne ya sanya na tara ku a halin yanzu ba, sai don gabatar da wani hukunci da na yanke, wanda na daɗe ina nazarinsa kafin yanke shi. Daga yanzu Raihan zai riƙe ofis ɗina na tsawon shekara guda, ni kuma zan koma gefe ina monitoring ɗin ayyukansa. Duk hukuncin da ya zartar kamar ni ne na yanke, kamar ni na yi ne. Duk mai buƙatar wani abu zai yi a rubuce ya kai masa. Yana da damar sallama ko ɗaukar ma'aikata. Kar wanda ya zo ya same ni ya sa ni in yi masa wani abu. Wurinsa za a je. Aikinka tuƙuru shi zai tabbatar da kai akan wannan kujera mai nauyi. Allah ya taya ka riƙo, Muhammad Raihan, sabon MD na Tahir and Sons Limited. Wata irin razana Raihan ya yana kallon mahaifinsa yayin da Mami ta rangaɗa guda tana faɗin, ƙaramin su babban su, kaga ɗan ƙaramin sauro mai hana giwa bacci. Hajiya da yake zaune kusa da ita ta yi murmushi ta shafa sumar Raihan ta ce, Allah ya taya ka riƙo babana, Allah ya tsare mana kai. Raihan kuwa miƙewa ya bar falon, zuciyarsa babu daɗi ko kaɗan. Allah ya gani baya so kuma ya ƙudirci a watse ya samu Alhajin.
Mami har ta yunƙura za ta bi bayansa amma Alhaji ya hana ta. Mami tamkar ta taka rawa tana kallon fuskar Hajiya ko za ta ga damuwa ko ɓacin rai a fuskarta, amma sam bata ga hakan ba, sai ma fatan alkhairi da take ta yi wa Raihan ɗin. Su kansu su Salim ko a jikinsu, sai dai Salim ya ɓata fuska ya kalli Alhaji ya ce, yanzu idan muna buƙatar wani abu sai mun je wajen wannan yaron ƙanin bayan mu ya yarje mana? Ni ba ni da matsala da ko mami ka bashi, amma wallahi ba zan je wurinsa neman abu ba. A nemi wani abu kawai. Sagir ya ce, balle kuma ni da ya yi niyyar dukana, sai dai a ce na daina morar komai a gidan nan, da dai a ce in je in sake neman wani abu a wurinsa wallahi. Ita ma Alhaji ya hana ta yi masa magana, duk ya ce su rabu da shi. Raihan wuri ya samu ya yi zamansa, gaba ɗaya ransa babu daɗi saboda sam bai yi farin ciki da wannan al'amarin ba. Har kusan 11 dare babu wanda ya san inda Raihan ya yi. Alhaji kuwa yana falo yana jiransa don ya san a daren dole zai dawo ya neme shi. Ai kuwa sai gashi ya yi sallama ya dawo. Da ya tabbatar kowa ya watse. Alhaji bai ɗago ya kalli Raihan ba har ya zo gabansa ya zauna a hankali ya ce, Alhaji, ka dawo ka ce min ba za ka yi aikin ba ne ko? Ba ka so na nemi wani? Kai ma da nake jin daɗin ka za ka fara bijire min? Jiki a sanyaye Raihan ya girgiza kai ya ce, ba haka ba ne ba Alhaji. Ya yi min nauyi da yawa, ba zan iya ba wallahi. Kai ma ka san na yi ƙanƙanta da wannan lamarin, kuma ni ne ƙarami, kar yayyena su ji babu daɗi akan hakan. Raihan, Raihan, na'am.
Ba lokaci ɗaya kuma kai tsaye na yi assigning ɗinka akan wannan matsayin ba. Na yi addu'a kuma na jarraba ka ta kowane ɓangare. Kai ɗin ne dai za ka iya. Yara nawa Allah yake ɗaukakawa wanda suka kai ka da wanda ba su kai ka ba. Wani a waje bare kake so na ɗauko na danƙa masa ragamar dukiyata da kula min da ku? Ko kuma wannan yayyen naka da ba su san ciwon kansu ba? Ka sani ko takaicin abin da na yi musu ya sanya su shiryu? Hajiya ce ta bani wannan shawarar kuma na ga hakan ne ya dace. Raihan ya kalle shi da sauri ya ce, Hajiya ce ta ce ka bani ragamar kula da harkokinka? Alhaji ya jinjina masa kai. Raihan ya yi shiru yana tunani. Ya san da mami ce sai dai a yi mutuwar kasko kowa ya rasa da dai ta yarda ko ta bayar da irin wannan shawarar. Maganar Alhaji ce ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Babban mutum, kar ina yaban ka sallah ka kasa alwala mana. Kar ka watsa min ƙasa a ido. I will always be by your side. Duk abin da baka gane ba ko abin da kake buƙata, I will assist you like a ghost. Yayi maganar yana dariya, wanda Raihan ma yayi murmushi. Alhaji, ka ɗaure ni da jijiyoyin jikina. Kana faɗar maganar nan na ji kamar ka saka ni a kurkuku. Yayi dariya ya ce, ba wata kurkuku. Ka san babban abin da ya burge ni? Da kai offending ɗan uwanka, ka dawo ka bashi haƙuri. Ka hana abin da ya faru yin tasiri a cikin gidan nan da kuma tsakanin iyayenku mata. Raihan ya jinjina kai ya ce, Ummi ce ta bani shawarar yin haka. Ai ba idea ta bace. Alhaji ya sake duban sa ya ce, wace Ummi kuma? Baka santa ba? Ƙawata ce. Bari na je na kwanta Alhaji. Idan na yi bacci wataƙila kaina ya daina ciwo. To Allah ya ba mu alkhairi, zan saka ranar yi maka walima tare da abokan hulɗarmu da ma'aikata don gabatar da kai a matsayin sabon MD. Alhaji, riƙon ƙwarya fa kace, ko dai wayo kake yi min? Tashi ka tafi, sai da safe. Kamar soko Raihan ya tashi ya bar ɗakin ya nufi ɗakinsa. Wayarsa ce ta fara ringing, ya tsaya ya ɗaga. Ƙaraso shashi na, ina son ganin ka. Ya sauke hannun shi, ko son yin wata maganar baya yi. Ya koma ya nufi sashin Mami. Tana falo tana jiran shi. Mami, baki bacci ba ne? Ya za a yi na yi bacci za ka yi mana sagegeduwa? Ai bacci bai kama ni ba. Dole na dinga bacci da ido ɗaya. Uban mai kaje ka ce wa Alhaji? Kai tsaye Raihan ya ce, ce masa na yi ya taimaka ya sauke ni daga mukamin nan. Saboda baka da hankali ko? Allah ya kwaci abin ya baka sai ka ce baka so saboda shashasha ne kai Raihan. Bin Mami kawai yayi da kallo. Ta haƙiƙance ta dinga yi masa faɗa. Shi dai yayi shiru bai ce mata komai ba. Babban abin da ya bashi mamaki irin huɗubar tsiyar da ta dinga yi masa. Har ta yi ta gama bai ce mata komai ba, ya tashi ya tafi yana mamakin halin Mami da tunanin yaushe za ta sauya. Ta kafa wa Hajiya ƙahon zuƙa. Gashi dai Hajiyar ta tarar a gidan, amma tun tasowarsu Mami ta kanainaye komi. Gashi kishi take da Hajiya kamar abokiyar gabata. Ta haɗe kai da yaranta mata, duk sun saka Hajiya a gaba. Don ma duk an yi musu aure, saura Nihal da ke karatu a ABU Zaria. Ba ta fiye zama a gidan ba, shi kaɗai ne a 'yan ɗakinsu suke shiri da Hajiya, don shi har ga Allah bai ga aibin matar ba. Ummi kuwa daga ita sai Nur suka san da kayan nan. Ummi ta ɓoye su a cikin kayanta, tuni ta yi wanka ta fara shafawa. Sai dai fa kayan kwalliyan ne ba sa gabanta, ita turarurrukan da mayukan sun fi ɗaukar hankalinta. Ta yi ta kiran Raihan daga baya tana ta shiga amma baya ɗagawa. Ta yi wankanta ta shafa mayukan da turare tana sake kiran wayarsa. Farida ta shigo ɗakin. Gabanta ne ya faɗi, Ummin na zaune akan katifa babu hijabi nata na gado. Ta saka skirt kawai da vest, ga hijabin a gefe. Fatarta tana ta ƙyallin man da ta shafa, ga ƙamshi da ɗakin yake yi. Ta saki gashin kanta ta sunkuyar da kai tana danna waya. Ke! Ta daka mata tsawa.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.